Kai magana ba.
Ka fito.
Abu?
Amma ga hasken zai ɗan yi fesa.
Yawwa haka. A kan maza.
Sele ya ne?
Normal wallahi.
Kwana biyu.
Alhamdulillah. Wannan.
Sele.
A ne kan maza.
Ai normal ne. Baba, ya kwana biyu ne?
Alhamdulillah. Mun dogara da kuɗin corona. Mu ba mu samu ba, gayi nan mun dawo kan wannan. Sele ya dawo wannan abun ai ba kyanta.
Wannan keken Sele ai gaba ɗaya ina.
Ya Kamata ba wallahi.
Abun ne.
Muna mota amma mun dawo wannan, talauci yana fama ya kashe mu.
Ai ya kamata a ce ku zama ɗan wani E320, amma ba wai ya zama so kuna hawa wani keke ba. Ai wannan kaga akwai problem kenan.
Gaskiya kan sosai ma, gashi nan kuɗin corona mun dogara da shi, kuma gashi abu ba mu zo mun samu ba. Kuɗi na gashi gabaki ɗaya duk na babbayar a mutane.
Kai.
Na zo akan wai duk ana ciccika wannan na samu nima zan samu rabo na, an sai da mota na, sai da komai, sai da gidana, amma yanzu gashi kuɗin ma an samu. Yanzu na dawo wannan da ita nake fita kasuwa.
Amma motar naka wata kalar mota ce?
Wallahi wata babbar mota ne, Hennessy ne kawai.
Gidan fa 100 by 100 by 50 ne?
100 by 50 ne, kaman wannan 1 million ne ma ne na ɗan gina ɗaki ɗaya, duka dai albarka dai a miliyan 10 haka nan na gida. Kuma gashi na sayar, yanzu ga gidan da na koma.
Yanzu gaba ɗaya kadaran ma duk ka riga ka rabar komai naka kenan.
Yanzu haka na Na rabar komai na, yanzu na koma fannin corona, kuma gashi komai Buhari yana cewa za a ciccika abu, kuma har yanzu shiru, amma mu dai shi kenan da mun dogara.
Amma ya kamata a ce gwamnati ta kawo muku tallafi a wannan, a cikin abun nan gaskiya.
Gaskiya kan a nan jihar Potiskum ne ma, unguwar Jaji, gaskiya ya kamata a kawo tallafi, gashi talauci ya yi yawa, ba kuɗi.
Wallahi.
Kasuwanci duk an rufe. Gaskiya Allah ya kawo mana wannan.
Amin, amin, gaskiya.
Kawo ƙarshen wannan.
Wannan shine ƙarshen labarin kenan.